Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin shirin Matasa a 360 tare da ni Hafsat Usman. Shirin Matasa shiri ne na musamman da aka shirya na matasa da matasa da ke kunshe da saƙonni na ilmantarwa da kuma faɗakantarwa, don tabbatar da mun tunatar da matasa muhimmancin su ga al'umma da kuma ƙarfafa musu gwiwa wajen ganin sun zamo ababen koyi da kuma alfahari ga kansu da al'umma gabaki ɗaya. A dandalin matasa na wannan mako muna tafa da batu mai matuƙar muhimmanci, inda muke tattaunawa akan shin wani nauyi ne ya rataya akan matasa da ya kamata a ce sun sauke ga al'umma. Sai kuma fanninmu na nazarin waƙoƙi, inda za mu ci gaba da kawo muku hira da aka yi da fitaccen mawaƙin nan, wato Amina Ala. Sai kuma fanninmu na taurarin matasa, inda muke hasko muku matasan da suka yi fice, suka sha gwagwarmaya, amma suka kai ga cimma burinsu na rayuwa, saboda matasa na gida su gani kuma su yi koyi da shi. Sai kuma sabon fannin da shirin Matasa a 360 ya fito da shi, don la'akari da muka yi da yawan kuka da ake na rashin aikin yi da ya addabi jama'a da kuma al'umma gabaki ɗaya. Muka ga ya kamata mu kawo wannan shirin na Mu Koma Noma Matasa don ƙarfafa musu gwiwa da kuma samun abubuwa da dama da za a yi don taimakawa kai da kuma al'umma gabaki ɗaya. Ci gaba da kallon shirin Matasa a 360. Barkanmu masu kallonmu a dandalin matasa na wannan mako muna tare da Ahmad Mustapha Muhammad, malami na Civic Education, don tattauna matsayi ko kuma muhimmancin matasa ga al'umma. Barka da zuwa filin Matasa a 360.
Na gode, assalamu alaikum.
Babu shakka matasa suna da taka muhimmin rawa ga a ci gaban al'umma. Idan kuma kai la'akari da ƙasashe da dama, matasa su ne ginshiƙi kuma su ne tushen ci gaban kowane al'umma. Wani irin dokoki ko kuma wani irin nauyi na al'umma ya rataya a wuyan matasa?
Assalamu alaikum. Da farko zan so in yi bayani akan su wane ne matasa. Idan muka ce matasa, do akwai bayanai daban-daban da akan wane ne ko kuma su wane ne matasa. Wa'yansu sukan ce matasa mutane ne wanda suka fara daga shekarunsu ya fara daga shekara 15 zuwa 25. Wa'yansu kuma sukan ce daga shekara 18 zuwa shekara 28. Amma kamar mu a Najeriya, yawanci idan muka ce matasa muna kallon mutane ne wanda shekarunsu suka fara daga shekara 18 zuwa 35. So wannan kenan. Tambayan da kika yi, kika ce kaman abubuwan da ya rataya akan matasa, haka ne? Eh, gaskiya matasa suna da akwai abubuwa da dama da suka rataya akan matasa wanda ya shafi al'amuran akan siyasa, wanda ake ce politics kenan, kana kuma harkan cinikayya wanda ake cewa economy, akwai kuma harkan zamantakewa ma gabaki ɗaya wanda bature yakan ce social interaction da sauransu, da kuma shi ma harkan addini. To duk a cikin waɗannan abubuwan dai gabaki ɗaya matasa suna da abubuwan da ya kamata a ce gudunmuwan da ya kamata su ba da a ciki. Kamar misali idan muka ɗauki harkan shi zamantakewa gabaki ɗaya, wato ina son mu san cewa gabaki ɗaya duniya, a tarihin duniya ma gabaki ɗaya muka duba tarihin duniya, babu ƙasar da ta samu ci gaba gabaki ɗaya ba tare da ta haɓaka al'amuran matasa ba. Wannan ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan ƙasa na son samun ci gaba, dole fa sai matasa sun ba da gudunmawa da dama sosai a ƙasar. So kamar yadda na ce, idan muka duba al'amur a yanayin zamantakewa, kin ga idan muka duba a Najeriya misali, mun kai wajen miliyan 1, mun kai wajen miliyan 160,000, mun wuce hakan ma. Ya, mun wuce kusan miliyan 160,000 kenan. To kuma idan muka duba wannan yawan jama'an gabaki ɗaya, matasa sun kai kusan fiye da ma sun wuce ma rabin al'umman da ke ƙasarmu Najeriya. To kin ga gaskiya idan kenan matasa ba su ba da gudunmawa a ci gaban ƙasar ba, ba inda ƙasar za ta ba inda za mu gaskiya. So a zamantakewa, yanayin Zaman mu al'umma, kin ga dole matasa sai sun ba da gudunmawa sosai a wannan fannin kenan, ta ya kasance suna gurin tarbiyya, su ma sun kasance suna ba da gudunmawa gurin tarbiyyantar da yaranmu. Wannan yana da muhimmanci. Kana kuma in kika duba siyasa, siyasa babu inda za mu idan matasa ba su shiga cikin harkan siyasa ba gaskiya. Kana harkan cinikayya ma gabaki ɗaya, tunda kin ga kamar yadda na ce, babu yadda za a ƙasa ta samu ci gaba in ba matasa ko. Saboda haka kin ga kenan a harkan cinikayya, a harkan economy kenan, cinikayya gabaki ɗaya, matasa su ma dai gaskiya sai sun ba da gudunmawa.
Daka kamar kasancewar ka malami mai koyar da harkar civic education, waɗanne irin matsaloli ko kuma ƙalubale kake ganin matasa suke fuskanta da har zai iya hana su gudanar da irin wannan ayyuka ko kuma sauke nauyin da ya rataya a wuyansu?
Na'am. Suna da matsaloli gaskiya da yawa. Na farko, kin ga a gwamnati, gaskiya maganan farko dole sai mun yi magana akan gwamnati. Za ga cewa akwai da yawa, in banda yanzu da muke ganin sabuwar gwamnati ta shigo, ake magana akan matasa kuma ake ƙoƙarin a taimaka musu. To kin ga yawanci an bar matasa kara zube. Za ga cewa a ƙasar nan misali fiye da kaso 50 na matasan da muke da su a ƙasar nan fa ba su da aiki, ba sa aiki. To kin ga kamar yadda muka magana a baya cewa matasa kusan, idan kika duba al'umman da ke Najeriya gabaki ɗaya, fiye da kaso 50 matasa ne, ko ba haka ba? Kuma matasa suke haɓaka ko kuma su suke ba da gudunmawa mafi tsoka wurin ci gaban ƙasa, kuma ya kasance fiye da rabin matasa ba su da aikin yi. Kin ga ko akwai matsala. To kin ga wannan yana ɗaya daga cikin babban matsalar da ke damun matasa gaskiya. To wannan matsalan gabaki ɗayan kika duba wa'insu matsaloli, sai ga cewa kuma su ma suna da alaƙa da wannan. Wannan ɗaya kenan. Na
Wato shi wannan dai shine babban matsalan dai.
a wannan gaskiya babban matsalan da ke damun matasa rashin aikin yi, maganan gaskiya kenan. Akwai kuma matsalar ilimi. Yawa idan kika duba Najeriya, kamar yadda ƙasashen duniya suke alƙalama suka nuna cewa kusan kaso kusan 70 na Najeriya ma ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba a fannin boko kenan. Kin ga ko akwai matsala. To kuma wannan matsala ta gaskiya tana damun matasa gaskiya. So kin ga wannan ma matsala ce babba wacce take damun matasa a yanayin yadda muke a rayuwar nan na yanzu, na duniyan nan na yanzu, a ce mutum bai da ilimi, kin ga ko akwai matsala, akwai matsaloli da dama. To wannan ma babban matsala ce da ke damun matasa gaskiyan magana. So kamar yadda na ce miki, gaskiya babban dai matsala, duk wanda zaki tambaya, duk wani matashin da zaki samu ki tambaye shi ki ce me babban matsalan da ke samun matasa, gaskiya farkon abin da dai zai gaya miki shine wannan, shine rashin aikin yi. Gaskiyan magana akwai rashin aikin yi. Wannan shine babban ƙalubalen da ke damun matasa.
To kamar maganar rashin aikin yi da kuma rashin ilimi, shin ta ya kake ganin za a shawo kan wannan matsala?
Eh, gaskiya akwai farko gaskiya kamar yadda na ce miki gwamnati, to ba wai kurin ina nufin gwamnati kaɗai ba ce za ta fito ta taimaka ko kuma ta yi ƙoƙarin magance wannan matsalar. Kowa da kowa sai mun taru an yau an haɗa hannu da ƙarfe gurin ganin cewa an kawar da wannan matsalar.
An haɗa ƙarfi.
To maganan matsalar,
Banda gwamnati a harkar neman aikin yi, wasu waye kake ganin kuma suke da nauyin tabbatar da an rage wannan matsala?
eh, akwai mutane da dama. Kamar yadda na ce, akwai abin da muke cewa NGO kenan. NGO, that is non-governmental organization kenan. To kin ga su ma suna da alhakin ganin cewa sun wayar da kan matasa. Saboda gaskiya akwai duba da cewa idan kika dubi halayenmu, musamman matasa, muna da buƙatan gaskiya a ƙasar nan ya kasance an ilmantar da matasa, an wayar musu da kai, saboda matsalan halayenmu, wato abin da bature yake cewa attitude, mindset kenan. So idan kika duba wannan babban matsala ne. So nan su ma musamman NGO ɗin nan ya kamata a ce dos akwai NGO da dama wanda suke ƙoƙarin ilmantar da matasa, koyar da su sana'o'i da sauransu, wanda ake cewa empowerment kenan. Yawa, so wannan ma ya kamata da yawa a ƙara samun NGOs, kana kuma waɗanda suke a yanzu haka su ƙara ƙaimi akan aikin da suke gurin ilmantar da matasa, Koya musu sana'o'i da sauransu dai. To kin ga wannan yana ɗaya daga ciki, wannan zai taimaka. Kana kuma aiki ya kamata a gaskiya a ba matasa aiki. Yawa, a ba ma matasa aiki, musamman idan muka dubi harkan noma. Harkan noma, kin ga yanzu abubuwan da ke faruwa a kusan gabaki ɗaya duniya, harkan fetur ɗin nan wanda muka dogara ga kuma abubuwan da ke a samun fetur, farashin fetur ya faɗi ƙasa da sauransu. To noma yana da muhimmanci, amma yawancin matasa ba za su, in kika ce ma matasa su je gona yanzu, da yawa mutane ba za su je ba. Dalili shi yasa, a dalilin da yasa ko shine, idan kika duba harkar noma da muke yi a ƙasar nan, gaskiyan magana yawanci muna amfani ne da abubuwan da can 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 da aka yi amfani da su, wanda kuma gaskiya ba za su taimaka ma mutum gurin yin noma yadda ya kamata ba. To amma idan aka shigo da harkan zamani, yawwa yawwa yawwa, muka shigo da harkokin irin zamani, muka shigo da mashina da sauransu a harkan noma, kuma gwamnati ta taimaka ma matasa da yawa, kamar ni nan zan koma gona misali, in gwamnati za ta yi hakan misali.
Abubuwan da za su sauwaƙe harkar noma.
To kin gani, so wannan zai taimaka gurin ba ma matasa aiki sosai, harkan noma da kiwo, wannan yana da muhimmanci. Yawa, wannan shine.
To mun gode ƙwarai da gaske da gudunmawar da ka bawa matasa da kuma al'umma gabaki ɗaya.
Yawa,
Allah ya saka da alkhairi.
na gode.
To masu kallon mu, dandalin matasa kenan na wannan mako, da fatan za a yi amfani da shawarwarin da aka bayar don ci gaba, don tabbatar da ci gaban al'umma gabaki ɗaya. A ci gaba da kallon shirin matasa a 360.
To kamar yadda mutane suka san sunana Aminu Ladan Abubakar, amma kuma almashahur abin da na shahara da shi shine Aminu Alan Waƙa ko kuma Alan Waƙa kawai. Wannan Alan Waƙa ni ne na gina ta da kaina tun zamanin ina rubutu na insha'i ko kuma in ce rubutu na ƙirƙira ƙagaggun labarai. Na sa wa kaina Ala saboda in samu inkiya mai sauƙi kuma mai daɗin faɗe wadda idan ka faɗe ta ka faɗi sunana jimlatan gaba ɗaya. Misali, A ta farko tana ma'ana Aminu, La tana ma'anar Ladan, A kuma ta ƙarshe tana ma'ana Abubakar. Shine Ala. A wata ma'ana a Larabci tana ma'ana ku saurara, a wata ma'ana a Larabci tana ma'ana ala akan, ka gane, da sauran makamantansu. To amma dai ma'anar dai shine abbreviation ne, wato ainihin sakandamai ne na sunayena, na taskance su, na dunkule su a wuri ɗaya. In ka ce min Ala, ka faɗi sunana da sunan babana a dunkule. In ka ce Alan Waƙa, ka faɗi sunana da sunan babana da sunan kakana da kuma sana'ata. Shi sa sunan da na fi so a duniya shine Alan Waƙa. In ka ce Alan Waƙa, ka faɗe ni, ka faɗi ubana, ka faɗi kakana, ka faɗi sana'ata. Wannan shine ma'anar Aminu Alan Waƙa. Ka san shi adabi, ko in ce kun san shi adabi wani al'amari ne da yake da hatsabibanci, wanda kai waƙa ga abin da ya sa ka yi, amma waɗanda suke nazarin mai waƙa kuma ga abin da suka gano, waɗanda kuma ake yin waƙa don su masu saurare mutanen gari su kuma ga abin da suke kallo. Wannan yana faruwa idan na yi waƙa na sa mata, misali waƙa ta na sa mata suna Wanzami Baya Son Jarfa, amma sai mutanen gari suke kiranta da Karka Ruɗa Ruɗaɗɗe. So saboda haka ga yanda kake kallon abu, ga yanda masu saurare suke kallo, ga yanda masu nazari suke kallo. To ala ayyi halin dai, in muka ɗauki waƙar Lu'ulu'u, idan muka yi li'irabinta, za mu ga cewa waƙa ce wadda take nuni da wato buwaya da ƙasaita da ƙarfin ƙuwa na Allah Subhanahu wa ta'ala. Shi sa mawaƙin ya fara buga misali da yanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya wanzar da annabawa da manzanninsa a doron ƙasa, suka shiga cikin wani yanayi wanda a iya tunanin ɗan adam babu makubuta, amma kuma Allah ta'ala sai kuma ya kuɓutar da su ko kuma ya zamar da su taurari a cikin al'umma da babu kamar su. Na ba da misali da yadda buwayar Allah Subhanahu wa ta'ala ya samar da Annabi Isa alaihi salatu wassalamu ta hanyar mahaifiyarsa, wato ainihin Maryama, wadda kuma babu miji.
Saboda haka al'ada abin da muka riga muka sani shine mace da miji idan suka haɗu ake iya samun haihuwa. Amma buwaya ta Ubangiji sai Annabi Isa, annabin Allah mafifici daga cikin ulul azami, amma kuma babu uba. To kaga a nan na ƙara faɗin buwaya ta Ubangiji yana yin abin da ya fi ƙarfin tunanin mu 'yan adam, sai dai mu sallama mai taslimi kawai a gare shi. Sannan na ba da labarin Annabi Ayuba wanda ya kasance ya rayu a cikin kifi, kuma daga bisani Allah ya kuɓutar da shi. Na ba da labarin Annabi Ibrahima wanda aka haɗa wuta, aka rura wuta gagga gagga, sannan aka jefa shi a ciki da tunanin ya halaka, sai Allah ta'ala ya sa wuta kuma ta zama rahama, ta zama wani dausayi a gare shi, ya zama bai halaka ba. Na ba da labari a ƙarshe dai na faɗo na kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda sanda aka haife shi mahaifiyarsa wata 2 da haihuwarsa tun bai yi wayo ba sai ta rasu. Sannan mahaifinsa tun kafin a haife shi ana da cikinsa sai ya rasu, bai ga mahaifinsa ba. Da ya tashi kuma har ana al'adar Laraba ana reno, a kai reno saboda yaro ya goge, a ɗauki reno ya samu balaga ta harshe da gogayya da jarumta irin ta mutanen ƙauye, sannan ya zo ya rayu a birni. To amma aka ƙi ɗaukansa saboda rashin gata, dan ba za a samu komai ba. To amma da ƙarshe sai ya zama sayyidul awwalina wal akhirina, misali nake bayarwa. To daga bisani sai mawaƙin ya dawo don yana so ka gane cewa shi mawaƙin bai zamo komai ba har a unguwarsu ko a cikin gidanmu, a cikin 'ya'yan da aka haifa akan so ɗan fari don ya zama magaji, akan so ɗan ƙarshe saboda ya zama mai rauni, shine kuma ana tunanin daga shi an daina haihuwa, sai ka ji ana cewa ɗan auta, ɗan fari kuma sai ka ji ana cewa magaji. To ni wajen na bakwai ne a gidanmu a cikin 'ya'ya. To haka ko a unguwarmu ni ba komai ba ne. To amma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yalwata harshe na ba da ɓata mutane ko ɓata musu tarbiyya ba, har yau na zama yau gashi ina faɗakarwa sarki zai iya saurara, ina faɗakarwa gwamna zai iya saurara, ina faɗakarwa talakawa za su iya saurara, wanda talakawan nan su ne al'ummatan da sarki yake da buƙata don su yake mulka, su ne al'ummatan da gwamna yake da buƙata don su ake mulka. To da wannan nake wa Allah godiya, shine shimfiɗar ita wannan waƙar abin da take nunawa kenan, buwaya ta Ubangiji. Har wani baiti da shi Allah yake cewa ni Aminu ba ɗan sarki ba, ba ba saraki ba, ni Aminu ba ɗan gwamna ba, ba mai mukami ba, ni Aminu ba ɗan masu kuɗi ba, ba mai kuɗi ne ba, ni Aminu ba ɗan malam ba, ba fa mu'allim ba, ni Aminu ba fa ma'aikacin rediyo da TV ba, Rabbana ya yalwata harshe na ba da baɗala ba, gashi na zamanto lu'ulu'in juji kuyo duba. To in ka kalli wannan baitin yana nuna maka cewa Allah yana fitar da zakakuran mutane daga inda ba kwa tsammani kuma su zama wani abu. Ko harkar 'yan ƙwallon ka kalli irin su Okocha ɗin, irin su Kanu, sai ga ba 'ya'yan sarakuna ba ne, ba 'ya'yan gwamnoni ba ne, ba 'ya'yan shugabannin ƙasa ba ne, amma yau suka zama mashahurai a idon duniya, ababen soyuwa a wurin mutane. Takaitaccen misali kenan, shine abin da ni nake yi. Amma kaga masu nazari ko masu saurare su kuma akwai ta fuskar da suke kallon abun, duk da dai akwai wasu baitoci da kuma suke nuna kwarzantawa, amma duk da ƙarshe ana nuna wannan abun duk yana faruwa ne da ikon Ubangiji. To ita ma waƙar shahara, ita waƙar shahara tana ba da labari ne akan kacokan tarihin rayuwata, daga gwagwarmaya har izuwa nasara, daga haihuwa har izuwa salsala. Akwai wasu abubuwa da suka faru na al'ajabi, akwai wasu abubuwa da suka faru na mamaki, akwai wasu abubuwa da suka faru na cin dunduniya. To duk inda kake a cikin harka ta sana'a, to kana da 'yan goma, ko kuma in ce kana da abin da Bahaushe ya saba kira 'yan uba, to waɗanda suke cin dunduniyarka suke son su ga kasawarka a cikin wannan tafiya. To kuma su ne matakalai na nasara. Da wanda yake hasada ya san irin tsanin da yake ɗora wanda yake wa hasada, da ya cire ya daina masa hasada, ya ɗora masa tsanin soyayya, ko don a kau da tunanin don kada ya kai ga wannan ɗaukaka da yake kaiwa. Sanda kake yi wa mutum hasada, to kamar kana ingiza shi ne inda bai isa ya kai ba kuma yana kaiwa. To dole kuma a kowace irin sana'a wannan, idan ɗan adam ya samu ɗaukaka, to ana samun waɗanda za su ga ba sa son haka, ana samun waɗanda za su ga kuma suna so. Ni ma ina gane an yi min hasada ne. Akwai lokacin da aka kira ni za a bani award, sai wani ɗan jarida ya zo ya gana da ni na mujallar fim, sai ke cewa an ce ka ba da kuɗi a baka wannan karrama a ABU Zaria ne a lokacin. Sai na ce to a har yanzu da na zo taron karramawar, ina jin muna tare da su Shehu Ajilo mai waƙa a lokacin za a karrama mu. Sai na ce ban san wanda zai karrama ni ba, ban san kuma me yasa za su karrama ni ba, kuma muna waya da shi ne, amma ni ban taɓa ganin sa ban san shi ba. Allah ya sa ɗan jarida ya san shi.
Sai na ce masa amma ga lambarsa a wayata. Sai na buga na kira mutumin, sai mutumin ya bayyana a cikin taron. Sai ya zo muka gaisa, sai ga ɗan jarida. Sai na ce kai na taɓa ganin ka? Sai ce wallahi ba mu taɓa haɗuwa ba. Sai na ce to wannan ɗan jarida ne ya ce kuɗi na baka zaka karrama ni. To wasu mawaƙa ne suke faɗa cewa ina ba da kuɗi ana karrama ni. Ni kuma na tsinci kaina ina da tarbiyya ta jami'a ne, saboda akwai ƙungiyar marubuta ta ƙasa, Association of Nigerian Authors, ANA. Mun yi riƙe mata mukamai, mun zama wato ainihin mambobinta a wasu lokuta a baya. Kuma a nan muka shaƙu da malaman jami'a yadda suke ba da shawara mu karanta waƙa, a yi mana gyaran dake, a ba mu shawarwari. Daga haka har muka buɗe ƙungiya ta mai suna HAF, wanda har yanzu suna nan suna gudanar da harkoki. To a nan muka koyi tarbiyyar bibiyar manyan malamai da sauransu da shaƙuwa da malaman jami'a. Na fi sha'awar in je jami'a na yi waƙa saboda za a tambaye ni, za a yi min gyara, na saba da haka. To wannan zuwa jami'a da nake yi sai yana daga abin da suke tanadin kambun karramawa a gare ni suke bani saboda ƙwarin gwiwa, saboda ina amsa kiransu kuma ina sauraron ɗalibansu. To amma mafi yawan mawaƙa su abin da suka tashi shine sun fi so su je gidan biki, don a gidan biki ne za a ba su kuɗi, za a yi musu liƙi. Ni kuma ma ina jin kunya in je gidan biki a zagaye na ana mun liƙi, ina ɗauka a ƙasa. To sai daga baya sai suka farga suka ga cewa to a jami'a ɗin nan yadda ake honoring ɗin Ala ana ba shi kambu, to wata rana fa za a ce zai kai wani mataki. To daga bisani sai mawaƙa su ma suka gane cewa ya kamata su dinga zuwa jami'a makon Hausa, su dinga zuwa da sauran makamantansu. To ina ganin daga nan aka samu irin wannan cindin duniya, mutane suke tunanin irin wayannan abubuwa. Shi yasa kaji har na fito da shi a cikin wannan shahara da yake ina ba da labarin abin da ya faru ne a rayuwata mai daɗi da mara daɗi. Saboda haka duk abin da yake da muhimmanci don in faɗa mutane, don in ya faru a rayuwarsu za su juya shi ne ta wata fuskar ilimi, su gane cewa to fa'ida ne shi kan kansa daga tasgaro har zuwa nasara. Wannan shine takaitaccen bayani akan waƙar shahara da kake bayani. Har na baka labarin hasbunallahu da muka je kotu da aka kama mu da duk abin da ya faru. Don wata rana jikokinmu za su ce wa'annan su Ala har me aka musu da za su ɗebo makamai na baki irin waɗannan munanan addu'a suna yi wa mutum a matsayin maƙiyinsu. Duk da dai a can mun ce in masu shiryawa ne Allah ka shirye su, in ba masu shiryawa ba ne Allah ka wargaza su, ka yi kaza kaza kaza. To shine na ba da labarin dalilin su ga cewa to wannan dalili, wannan irin azaba lallai ta isa, tunda baka da makami na harbi, baka da makami na yaƙi, baka da abin da zaka yi, baka da hukunci, kai ba hukuma ba ne. Saboda haka sai muka kai ƙara zuwa ga Allah. In ya amshi roƙonmu sai ya mana sakayya kyakkyawa kamar yadda ya mana sakayya kyakkyawa ta bayyana yau, wato aka yi walƙiya aka ga kowa da kowa. To burina a rayuwa, wato babban burina a rayuwa in cika da imani. Burina kuma raɓadannin burin shine wasu jigogi a cikin sha'anin buri, shine duk yawancin mafarki na Allah ya cika shi, hatta ma a tsarin mulkin Najeriya. Na yi waƙoƙi sun kai kimanin 10 a kan halin da mulkin Najeriya yake ciki dangane da rashin tsaro, dangane da gurɓatacciyar siyasa, dangane da gurɓataccen shugabanci, dangane da rikicin ƙabilanci, rikicin addini da sauran makamantansu. To yau Allah ya cika mun burina, mun samu tsayayyen shugaba wanda yake yaƙi da cin hanci. Wannan cin hanci shine ƙashin bayan lalacewar ƙasa. To ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da tsare min harshe na, ya zama dukkan abin da zan faɗa zan faɗe shi ne khalisan bil haƙƙi, ba dan in musguna wani ko in cusguna wani ba. Ya zama kuma duk abubuwan da nake faɗa su zama masu amfanar al'umma. Kada wannan tafarki da nake kai na sha'anin waƙa ya zama na yi amfani da shi wurin cin mutuncin mutane ko wurin neman arziki ta mummunan hanya ba kyakkyawar hanya ba. To wannan shine na gaya maka ƙarshe ma fata na in cika da imani. To a kiran da zan yi shine wanda Allah ta'ala ya bashi alƙalami na waƙa, to ya kamata ya sani cewa haɗarin da yake cikin wannan linzami na waƙa yana da yawan gaske. Duk abin da ka sunnanta wa mutane su yi, suka saba suna yi, to kana da ladan wannan abun, alheri ne ko kishiyarsa. To saboda haka kada mu ɗauki waƙa kamar yadda Turawa suke ɗaukanta, suka fi ba da ƙarfi a nishaɗi, suka fi ba da ƙarfi a bushe-bushe da kaɗe-kaɗe. Lallai mu ɗauki kiɗa tsani ne, ba ka da buƙata akan tsani sai dan kana so ka hau sama. Zuwa saman ka yi wani aiki shine buƙatarka, sannan ka dawo ƙasa ka amfani aikin da ka yi a sama. Amma tsani bai da wani amfani. Amma kuma in babu tsani ba za ka iya taka matakala ka je sama ba. To mu ɗauki wannan kiɗa kawai a matsayin wannan. Shi sa nake yin kiɗa. Da na fara yin waƙoƙi Ba kiɗa. To amma lokacin da na fara yin waƙoƙi da kiɗa sai na ga sun fi karɓuwa. Sannan na tambayi mutane cewa ya kiɗan shahara yake, ya kiɗan jami'a yake, ya kiɗan bara a kuka yake, sai in ga mutane sun manta kiɗan. Amma sai in ga mutane suna iya kama kalmomi ɗaya, biyu, uku, 10. To ashe kiɗan bai zamo komai ba illa tafi kai dan wani ya waiwayo. Bayan ya yi waiwayo sai ka ce masa ya haka. To saboda haka mu ɗauki kiɗa a wannan matsayi, mu dinga yin amfani da waƙa a wurin wayar da kan al'ummanmu, musamman mu al'ummar Najeriya, musamman a cikin Najeriya mutanen Arewa muna da yawan gaske, kuma sannan an yi mana nisa a abubuwa. Gashi Allah ya yi mana baiwa ta ƙwaƙwale, amma kuma an yi mana nisa a harkar ilimi, an yi mana nisa a harkar mu'amala da haɗin kai da tarbiyya da kuma wasu abubuwa na ilimin zamani, a harkokin na technology da harkokin ilimin likitanci da harkokin ilimin abubuwa barkatai har da ilimin addini. To saboda haka mu yi amfani da wannan waƙoƙi mu dinga isar da irin waɗannan saƙonni wanda za su zame mana fa'ida, su zame mana riba a duniya da kuma ranar alkiyamanmu. Wannan shine kiran da zan yi ga 'yan uwana mawaƙa masu tasowa da kuma saƙonni na masu yin waƙa a daidai wannan zamani.
Zuciya ke bar mutane, duniya tana ruɗani. Duniya tana ruɗani, zuciya ke bar rudani. Duniya tana ruɗani, zuciya tana rufutani. Duniya tana ruɗani, zuciya ke bar rudani. Na tashi zan je birget sai ta mai da ni ta rauni. Na durƙusa na zaune yanzu kaga ta tada ni. Na yunƙura na miƙe take kaga ta zaune ni. Na gabas ana madalla baya za ta zo mai dani. Na a yunƙura hannun dama a sai ta dawayar inni hauni. Bare zuciya barjana a karke mai da ni majanuni. Duniya tana ruɗani, zuciya ke bar rudani. Zuciya tana ruɗani, gani dai maraya ne ni, kuma gashi na imani, Rabbana tsare ruɗani, in guje kafar shaidani. Duniya tana ruɗani, zuciya ke bar rudani. Sake-sake ya kama ni, ga tararrabi kullum ni, wasu wasu na bimbini, ya mudabbirul zamani, rahamanu kakange ni. Duniya tana ruɗani, zuciya ke bar rudani. Zuciyar ga nafsul ammara a mai izo da sassauke ni. Yau ta raurayo alkhairi gobe sai ta mun umarni. Yanzu ne hali mai kyau gobe ne hali mai muni. Yanzu ga mutum tartibi gobe ya zamo majanuni. Ya Ubangiji Zulmanni karkabarta ta aka da ni. Sa'an dallashe kaifinta duka a sanda ta yi umarni. Duniya tana ruɗani, zuciya ke bar rudani.
Masana sun faɗa cewa Arewa su ne suke da mafi yawan faɗin ƙasa a Najeriya, amma duk da hakan su ne yankin da ake wa kallo da masauki na talakawa, cututtuka, rashin aikin yi, 'yan daba da makamantansu. Wani hanzari ba gudu ba, idan aka yi la'akari da yawan jihohin da muke da su a arewacin Najeriya, za a ga cewa Arewa yanki ne da ya shahara a noma da kiwo. A arewacin Najeriya, kayan abincin da aka fi shukawa su ne masara, shinkafa, gero, dawa, wake, gyaɗa, waken suya, riɗi da dai makamantansu. Najeriya na da yawan mutanen da suka kai kusan miliyan 167. Kusan rabin yawan mutanen da muke da shi a ƙasar nan matasa ne, wanda ke tsakanin shekaru 15 zuwa 30. Sai dai kuma wani abin takaicin, yadda matasa ke ƙaruwa, haka ma rashin aikin yi yake ƙaruwa. A cewar Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya, adadin yawan marasa aikin yi a shekara ta 2013 ya kai kaso 23, kuma a cikin kaso 23 nan, matasa su ne fiye da kashi 70. Matsalar rashin aikin yi a Najeriya ya zama wani matsanancin al'amari wanda baya ɓoyuwa, barin ma a arewacin ƙasar nan. Wannan al'amari yana ci gaba ne a kullum, kuma zai iya zama ɗaya daga cikin manyan dalilan da za su tauye ci gaban yankin, tsaro da kuma 'yancin gudanar da harkokin wannan yanki. Yanzu haka, ƙidaya ta nuna cewa kaso 24 na matasa a faɗin ƙasar nan ba su da aikin yi. Da duka waɗannan dalilan da aka lissafa, za a ga cewa akwai wani muhimmin gurbi da matasa suka manta da shi a arewacin ƙasar nan, wato noma, wanda har yanzu ba a gama cike shi ba.
Akwai damammaki da suke da yawa a harkokin noma wanda matasa za su iya samu, kuma wanda wannan zai zame musu abin dogaro a rayuwarsu, kuma ya zame musu sana'a, kamar yadda kowace irin sana'a za ta taimakawa mai yinta, ta biya masa bukatunsa na yau da kullum. A harkokin noma ɓangare-ɓangare ne, ɓangare kuma a harkar noma suna da yawa. Idan na fara misali daga wannan ɓangaren da nake, misali a department ɗina a yanzu, misali ɓangaren da ya shafi abin da ya shafi tsire-tsire, matasa za su iya rungumar ainihin noma amfanin gona wanda suke suna nan nau'i-nau'i. Abin da ya shafi misali a wanda a turance muke cewa cereals, ma'ana gero, dawa, masara, alkama, shinkafa, za su iya shiga noman wannan direct. Sannan matasa za su iya ɗaukar noma misali na misali kayan marmari. Kayan marmari abin da ya shafi a tumatir, tattasai, albasa, karas, kabeji da duk sauran irin wayannan. Babu daɗewa an samu wani rahoto wanda yake nuna cewar ƙasar nan abin da take rasawa dangane da tumatirin da ake shigowa da shi ƙasar nan kurin misali yana kaiwa kwatankwacin naira biliyan 1.9, kusan naira biliyan 2 muke rasawa. So kin ga idan matasa misali za su shiga noman nan na tumatiri, wata hanya ce wacce misali yaro zai noma kuma ya tsaya da kafarsa. A yanzu haka Dangote yana yin kamfani Wanda yake misali na sayan wannan tumatiri da manoma suka noma. Saboda haka inda ake samun matsaloli ma misali na cushewarsu a kasuwa, ga masana'anta wacce ta zo misali wacce za ta ba da damar da matashi ko manomi in ya noma duk za a sayi amfanin gonarsa. Sannan bayan wannan, a harkokin noma mutum zai iya kasancewa ya shiga abin da ake cewa agriculture marketing, ya shiga harka ta saye da sayarwa na amfanin gona. Misali za ki ga cewar an noma amfanin gona an kai shi kamar misali a kwanar Gafan in kayan marmari da lambu, ko an kai shi kasuwar Dawanau misali. A nan za ki ga wasu cewa hanyar su ta cin abinci shine kasancewarsu masu saye da sayarwa akan kayayyaki na amfanin gona, wanda daga nan Najeriya har ƙasashen waje, daga Dawanau nan kasuwar Dawanau ana zuwa a sai amfanin gona nau'i nau'i a fita da su. To kin ga matashi zai iya kasancewa a wannan ɓangare. Sannan matashi zai iya kasancewa a mai sai da kayayyakin da ake yin noman da su, ma'ana kamar input dealer, da Turanci muna ce musu input dealers. Zai iya kasancewa a cikin wannan tsari, ya zama yana saye da sayarwa ne misali na magungunan kwari, yana kusai da iri, ko kuma ma misali a kayan noman kamar su garman shanu da duk dai irin wannan abubuwa. To wannan wata hanya ce daban. Sannan kuma matashi misali a harkokin noma zai iya kasancewa mai kiwo. Akwai fattening, abin da ake cewa fattening. Za ka sai 'yan ramammun shanu ko tumaki ko awaki, ka kawo su gida, a yi musu 'yan allurai, a ba su magunguna, a ba su abinci gwargwadon yadda ya kamata a ba su abincin nan su ƙoshi, ka mai da su kasuwa, sannan ka samu kuɗinka. Matashi zai iya shiga harkar da ta shafi noman kaji masu nama, abin da ake cewa broilers. Wannan harka ce wacce misali za ka iya fara ta ko da kuɗi kaɗan, ko da matsakaicin kuɗi, ko da kuɗi mai yawa, kuma ka ga cewa ta zame maka sana'ar da za ka dogara da ita. Matashi zai iya shiga noman kaji masu kwai, su ma a fara yin su tun suna ƙanana, ko kuma a sai wanda ake cewa point of lay misali, ma'ana wanda suna dab da fara kwai, kiwon su suna samar maka da kwai, kana sayarwa, kana samun wani abu. Sannan a ƙarshe in ma lokacin kwansu ya ƙare ko sun kai lokacin da ya kamata a ce sun dakata da kwan nan, ka sayar da su ka kuma samun wani kuɗin. A sannan bayan wannan misali na kuma dawowa da ke misali ɓangare na abin da ya shafi abin da ake cewa crop science, ko kuma abin da ya shafi tsire-tsire, za ka iya kasancewa misali abin da ake cewa nursery man, ka dinga noma misali 'ya'yan itatuwa, lemo mai aure, mangwaro mai aure, a goba mai aure, a kashu da sauransu. Wannan hanya ce in ka buɗe nursery, nurseryn nan kuma baya wani ma bai fi faɗin ofis ɗin nan nawa ba. Idan aka gaya miki kuɗin da za a iya samu a ofis ɗin, I mean a guri wanda yake bai faɗin ofis ɗin nawa ba akan waɗannan abubuwa, sai ki mamaki. Sannan za ka iya kasancewa nursery man, amma kai abin da kake za ka yi dealing da shi, ko kuma za ka noma, wato irin da za ka samar na itatuwa ne da ake ado da su, ornamental plants wanda ake ado da su a ƙawata gine-gine. Za ka iya samar da nau'in fulawoyi wanda ake shuka a waje, wanda ake shuka a ƙarshen, ma'ana a iyakance, ma'ana a da'ira ta wata ma'aikata ta gida. Sannan za ka iya noma wato wasu irirrika wanda za a yi abin da ake cewa carpet grass, ma'ana a shuka su a abin da ake cewa lawn. Idan aka shuka su misali za su ba da wato shimfiɗa ta ciyawa koriya mai kyau kamar da ke ganin ta a filin bal ɗin Turai. Za ka iya wannan, shi ake cewa lawn. Su kaga za ka iya samar da irin wannan lawn grass ɗin da fulawoyi na waje da na cikin gida. To akwai abubuwa da yawa wanda za ki ga cewa wanda matasa idan suka jajirce za su koyi abubuwa da yawa. Za ka iya kiwon kifi. Kiwon kifi ko a bayan gida drum ne za ka sa, zai iya ɗauka maka kifi 200. Daga nan sai wata sai ka koma ka yi gina pond, ko na kankare concrete, ko kuma ka je na ƙasa. Daga nan tun kana sa maybe 200, sai ga wata kana sa 1000, sai ga wata kana sa 2000, har ka kai inda Allah ya nufin zai kai ka. Saboda haka akwai damammaki a noma bila adadin. Ƙalubale da za a fuskanta idan mutum ya shiga harkar noma a nan ma suna da yawa. Da farko abin da aka fi buƙata da mutum ya san me zai yi, ana neman ƙwarewa. Yadda mutane suke ganin ko iyayenmu da kakanninmu da manoma da kake gani a waje, wani yake ganin misali Zai raina su ko ya ce ba su san komai ba. A ba su san komai ba ne, sun san wani abu, da ilimi suke harkar su, kuma za su iya ce maka in an yi kaza kaza ce za ta faru, in an yi kaza kaza ce za ta faru, kuma za ga kaza ɗin ta faru. Saboda haka ana buƙatar ilimi. Wannan ƙalubale ne babba. Ana buƙatar matasa a koya musu ya ake yin harkar. Training, ana buƙatar training, ana buƙatar capital. Matasan ana buƙatar a ba su goyon baya, domin duk duniya na yi muke jama'u wannan, ba kuma nake son ce duk duniya ba, ƙasashen da suka ci gaba akan harkokin noma babu inda ba a sa rangwame a harkokin noma. Amurka tana subsidizing agriculture ɗinta, Europe suna subsidizing agriculture ɗinsu, Asian countries suna subsidizing agriculture ɗinsu. To da haka zaki ga cewar ci gabansu ya fi namu nan da nan. Mu kuma nan misali za ki ga cewar irin abin da muke invest, muke sawa kuɗin jarin da muke sawa a noma gwamnatocinmu, za ki ga bai taka kara ya karya ba. Kuma babu inda gona za ta ci gaba sai da subsidy. Subsidy ɗin nan shine a matsayin jari da zaka ba matashi, subsidy ɗin nan shine a matsayin kayan aiki da zaka ba matashi, subsidy ɗin nan shine a matsayin training da zaka ba matashi. Duk waɗannan abubuwan su ake buƙata, abin zai ba su sha'awa, kuma a tabbatar musu da kuɗi a ciki za su samu, in dai sun tabbatar za su samu kuɗi in Allah da za su. To waɗannan gaskiya nake ganin su nake ganin abubuwan da za su iya damun matashi, in dai ya zama da cewar akwai kayan aiki, akwai jari, akwai training, a cusa musu sha'awar abun, in Allah da komai zai tafi daidai.
Ba za a iya ƙididdige kason matasan da ke cikin harkar noma ba, amma idan aka dawo ga tarihi, za a gano cewa harkar noma ta fara shan ƙasa ne yayin da Najeriya ta gano man fetur a farkon shekarun 1970. Bunƙasar kasuwar man fetur a Najeriya ce ta jawo waɗansu matsaloli a harkar tattalin arzikin ƙasar nan. Waɗannan matsalolin sun haifar da ci baya a harkar noma kayan abinci da noman kayan abincin sayarwa. A wannan lokacin, gwamnati ta biya manoma da suke noma kayan abinci da kuɗaɗe wanda ba su taka kara sun karya ba, domin biyan buƙatar mazauna birni wanda suke da buƙatar waɗannan kayan abinci a cikin sauƙi. Wannan tsarin da gwamnati ta ɗauka ta ƙara janye sha'awar harkar noma a zukatan mutane. A taƙaice dai, duk waɗannan tsare-tsaren da aka samu ta ƙara rage yawan kayan abincin da ake nomawa a gonaki da kuma yawan aikin da kowane ɗan ƙwadago yake yi. Duk da abubuwan da suka faru a baya, harkar noma har yanzu yana ɗaya daga cikin sana'o'in da matasa idan za su kama ta hannu biyu zai iya zamo hanyar magance wannan matsala ta rashin aikin yi a ƙasar nan. Wannan shirin zai yi ƙoƙarin lalubo alkhairan da ke tattare a harkar noma, sannan kuma ya samar da hanyoyin da za a bi domin samar da ƙananan masana'antu a wannan harka ta noma.
Sunana Fatima Askira, ni mutuniyar Borno ce. A can na yi University of Maiduguri na gama, na yi FGGC Potiskum a secondary school ina, sai service ya kawo na Kano, na zo na yi service shekara ɗaya, sai na ɗan samu wani aiki a nan Kano, sai nake ɗan yi dai haka. To abin da nake yi dai ba wani abu ba ne, sai dai in ce taimako ne na mutane marasa ƙarfi. Saboda yanayin yadda mutanen Maiduguri, ko in ce Borno, ko in ce North East gaba ɗaya suka shiga a sanadiyyar Boko Haram, to gaskiya sai na ji kwaɗayin taimako na mutane. Duk da ma dai abin da nake yi ba wai don 'yan Boko Haram ko wayanda abin Boko Haram ya same su ba ne kawai, ina yi ne don taimakon gajiyayyu gaba ɗaya. To amma sai yanzu ya zama mafi aikin da muke yi gaba ɗaya na taimako ne na waɗanda aka koro su daga garuruwansu suka zo suka yi settling a cikin gari. To shine dai ɗan ayyukan da nake yi yanzu. Kuma abin da ya sa na fara aikin nan ba komai ba ne gaskiya, sai dai tausayi da kuma son ci gaban al'umma da kuma jihata gaba ɗaya. Saboda ba wai na karanta abu da ya shafi wannan fannin ba ne, don ni science ma na yi.
To amma sai na ga ai shi taimakon ɗan adam ba wai wani abu ba ne da dole sai ka karanta shi ko wani abu. To gaskiya shine na kwaɗaitu da in yi wani abu dai, na samu wani abu yadda kowa da kowa zai iya zo ya yi taimakon gaba ɗaya. Eh to, kin san taimako kamar yadda kika ce fanni ne kala kala. Muna taimakawa ta hanyar tattara abinci ko kuɗi ko kayan sawa daga gun mutane waɗanda suke so su yi taimako kuma ba za su iya su je wannan wajen ba. To da muka buɗe wannan, ko in ce na buɗe wannan ƙungiya, sai muke samu wasu suke neman mu ta wannan hanyar saboda mu isar da saƙonsu zuwa ga masu nema. To amma dai wannan ƙungiya gaskiya mun gina ta ne saboda mata da yara. Mata da yara, ta hanyar mu taimaki mata su san 'yan kasuwanci da dai yanayin zaman rayuwa, sai kuma yara ƙanana mu taimaka waɗanda ba za su iya tura yaran makaranta ba, mu taimaka mu ga yadda za mu haɗa gwiwa da wasu mutane ko da gwamnati ne ko da wani dai NGO ɗin, su ma su kawo taimakon su mu tura waɗannan yaran makaranta. To ƙarfin gwiwa kuma wannan dai for yanzu zan ce ba mu da wani masu ɗaukan ɗawainiyanmu, mu ya mu muke yi, ko ma in ce ni dai nake yin wannan abin, saboda yawancin duk abin da zai shiga zai fita ta wajena ne, sai kuma ɗan abin da mutane suka kawo. Sai masu taimako na, eh, ina da masu taimako na a Maiduguri tunda a can ne muka yi setting up abubuwan da muke yi. Akwai membobi da yake muna da website wayanda su wayannan mutane suna zuwa su yi registration ne, sai su ce suna so su zama members mu yi aiki tare da su. Sannan kuma akwai wanda da zan buɗe wannan organization ɗin muka ɗan tattauna da su mutum ɗaya biyu, sai muka haɗu suka taya ni har muka buɗe wannan organization ɗin, kuma alhamdulillahi yana tafiya yadda muke so. A yanzu dai a wanda suka cike form ɗin organization ɗin mutum 20 ne, amma duk 20 ɗin ba wai muna wuri ɗaya ba ne, sai dai kamar mutane a bakwai zuwa takwas suna nan a Maiduguri ɗin, su ne wanda in muka samu abin da muka samu muke zuwa mu rarraba tare da su, kuma in dai aiki ya taso a Maiduguri ɗin tare da su muke yi. Gaskiya a wannan aiki da nake yi akwai ƙalubale sosai, saboda kin ga wannan tafiya ce wadda take buƙatar kuɗi, dole sai kuna da kuɗi za ku yi irin wannan abubuwan, kuma ba kowa ba ne zai san ku ya yi tunanin ya kamata ya zo ya ba ku wannan kuɗi, sai kun bi mutane kun nema, ko kuma sai abin da kake samu za ka yi ƙoƙari ka saka a ciki. Wannan ƙalubale na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai manyan da kake so su taimaka maka ko mutane haka, amma in aka ka ɗauko irin wannan project kana bayani a kai, sai mutane su ce maka, "Haba Fatima, ai wannan abin da kike yi ya yi girma ma, ai ba zai ma taɓa yiwuwa ba." To ban sani ba ko don wurinmu irin abin nan ba su da yawa ne, ko kuma don ba ma samun ƙarfin gwiwa daga mutane cewa ya kamata a yi wannan abun. To gaskiya kin ga waɗannan duk barazana ne, amma dai duk da haka sai ban gaji ba, ban sare ba, nake ta yi, duk da wata rana zan ji kamar gaskiya ina so na fasa saboda kamar ba zan iya ba, amma dai a hankali kuma sai in ga na sake dawowa tunda abu ne da nake so na yi. To amma gaskiya akwai ƙalubale da yawa da yawa. Gaskiya idan na tuna cewa in na yi wannan abin, yaran nan da nake so su je makaranta ko matan nan da nake so su samu abin yi saboda su dogara da kansu, in na duba na ga idan na fasa, ai wata ma iri na za ta zo ta fara irin wannan abin, kuma ita ma a hanya sai ta zo ta fasa. To kin ga ba a ribatu ba kenan. Amma idan na yi tunanin wata rana kuma dan tausayawa ne kawai, wata ran kuma dan dai abin da nake so na yi ne, ko da na ji kamar na fasa yi, sai kuma in na zo na zauna ni ɗaya sai in ce to ai in ka gwada ma ba kashe ka zai yi ba, ko da ka gwada baka cimma nasarar abin da kake so ka yi ba, amma ai ka taimaka wa wani, ko kuma wani ya ga ka gwada yi, shi ma kin ga zai zo ya gwada. Amma in na sare, kin ga 'yan baya da suke so su zo su yi, su ma daga nan kin ga za su kwaikwaye ni, su ma kenan za su iya su zo su sare nan gaba. To gaskiya shi yasa wata ran nake ji gara ma na dawo na ci gaba, ko da bai yi nasara yadda nake so ba, amma dai ai na faro wani abun, kuma wasu in suka ga irin wannan abun za su yi koyi da ni, wasu kuma za su zo su taimaka su sa hannu su ma a yi wannan abun tare da su. Eh to a gaskiya na samu nasarori ƙwarai, duk da dai kin san ba mu daɗe da fara wannan organization ba, yanzu dai shekara ɗaya ne. To amma gaskiya na ga nasara, ni zan kira shi nasara tunda abin da nake so ne na yi kuma yana min aiki a yadda nake so. Duk da dai a hankali kake gina irin wannan abu yake tafiya, to.
Amma nasara ta na ɗaya shine ina ƙoƙari ina samun contact da mutanen da su ba sa cikin Maiduguri amma suna so su yi taimako. Suna kira na su tambaye ni, "Fatima, ta yaya za mu yi ƙoƙari mu ma mu saka namu taimakon a cikin abin da kike yi?" To kin ga daga nan ma ai nasara ce, tunda har wani zaki taimaka wa wani, shi ma ya kawo hannun taimakon shi ya saka a taimaki wanda yake buƙata. Kin ga ai wannan ma nasara ne. Sannan kuma na yi nasarar haɗo kan kaɗan daga cikin matasa waɗanda suke da irin wannan muradin na yin taimakon nan. Da yake ina social network sosai, so ina haɗuwa da mutane da yawa suna jin daɗin kuma yadda nake yin abin nan, kuma da yawa sai suka san ni ta haka. To wani ma za ki ga wani abin shi ya taso yana son a bashi shawara ko wani abu, sai bugo ya neme ni ya tambaye ni. So kin ga ai wannan ma nasara ce, a ce dai ba wai kowa bace ni kuma ban je ko ina ba, ba wai kuɗi ne da ni ba, amma saboda taimako irin wannan sai ki samu mutanen da nan gaba ke ma za ki kai wasu har su taimaka musu. To gaskiya waɗannan dai nasarori ne ni a wajena. Eh, muna da website ɗinmu da muke kan yanar gizo ake cewa. To muna da shi, sannan muna da email addresses wanda ake tura mana saƙonni, sannan muna ba da har lambar wayanmu wa wayanda suke neman mu, ba sai 'yan Maiduguri ba, wayanda suke ko ina da ko ina. To kuma alhamdulillah a social media muna da Facebook page, muna da Twitter account, duka yana operating. To kin ga ta haka ana iya samun mu, wayanda suke da taimakon kaya kuma suna gaya mana inda za mu je ba ɗauka. Wasu kuma muna cewa ne su sa a mota sai su rubuta sai su aika shi can Maiduguri, mu kuma sai mu je mu karɓa daga inda ya zo. To duk wannan haka muna yi. Kuma muna raba flyers, mun bubbuga muna rarrabawa mutane da yawa. Na san sun samu, wasu kuma bai iso su ba har yanzu, amma dai har yanzu muna kan rarrabawa ta yadda za su yi taimakawa mutane ko kuma su shigo. Sannan wannan website ɗinmu akwai membership form, wanda yake so ya zama member, wanda yake so ya yi volunteer, wato ya taimaka mana, duka shi ma akwai a ciki. Shawarar da zan ba wa matasa shine wannan dai ƙasar mu ne kuma jihar mu ne kuma area mu ne gaba ɗaya. So ya kamata da mu da su dukkan mu tashi a matsayin mu na matasa mu fito mu yi abin da zai taimaka wa kanmu da kanmu, sa'annan mu taimaka wa ƙannenmu. Saboda yanzu mu ne, gobe kuma ba mu ba ne. Idan muka bar ƙannenmu da iyayenmu haka ba ma taimaka musu, ko ba mu da kuɗin da za mu taimaka musu, tunda muna da ilimi, muna da yadda za mu yi mu kira wani ya zo ya taimake su a irin wannan tafiya. Kin ga in za ki yi zan yi, wani zai yi, to a haka har za mu tura abin gaba har kuma mu samu wasu suna taimaka mana, kuma mu da kanmu da kanmu da ƙarfinmu ma muna taimakawa kanmu. Gaskiya burina a shekara 4, 5 zuwa 6 shine in na je inda nake wannan aiki na ga mata suna zaman kansu, ko waɗanda mazajensu sun mutu ne, ko kuma dai waɗanda ba su da aure ne da muka taimaka musu, mu ga dai cewa suna ɗan sana'o'i. Sa'annan yara ƙanana da matasa ina so in ga dai daidai gwargwado ana zuwa makaranta. Don na kamar makaranta yanzu ai shine jagorancin kowane al'umma. Idan babu makarantar sai kiga ana samun abubuwa iri-iri, shaye-shaye dai da sauransu, abubuwan da ba su da a'ala. So a gaskiya in the next 5 years ina tunanin cewa in organization ɗin nan ta kafu, mu ma mu yi competition da wasu international communities wayanda suke already akan aikin nan. To mu ma muna so a san sunanmu, a san aikinmu, kuma a ga aikin da muke yi na taimakawa mutane.
To masu kallon mu, shirin matasa a 360 kenan na wannan mako. Ku kasance da mu na mako na gaba inda za mu ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. A madadin shirin matasa a 360, ni da na gabatar nake cewa a huta lafiya.